رمضان بالبشرى أتى يروي النفوس المسلمة. رمضان بالبشرى أتى يروي النفوس المسلمة. بالخير يملأها صفا تغدو كشمس باسمة. بالخير يملأها صفا تغدو كشمس باسمة. رمضان بالبشرى أتى، رمضان بالبشرى.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna ma junanmu hamdala ga Allah ta'ala ya ba mu ikon sallatar la'asar a cikin jam'i ko a cikin lokacinta, da kuma juma'a muka riski ranar juma'a. Ba mu waye gari a wanda ba su da lafiya ba, ko wanda wani lalura ya kama su, ko kuma wanda suka kasance cikin matattu. Wannan ƙari ne na alkhairi da mutum ya samu a rayuwar shi. Saboda haka abin godiya ne ga Allah. Allah mun gode maka, lakal hamd. Sai dai da yawan yan uwa ba su gane wannan falala din sai kun tambayi wanda bai da lafiya. Ya samu ma ya buɗe baki ce ban da lafiya ko a bani ruwa, ba zai iya ba wani. An gane maganan ku? To kai tunda ka samu wannan dama din, to ka gode ma Allah, kai amfani da abin da ya dace a cikinta. Shi yasa muka ga dacewan yiwuwar mu tunasar da kawunan mu dukkan mu gabaki da akan abin da ke fuskantar mu. An fahimta ko? Sunna ce ta magabata da aka taso tun zamanin sallama. Idan Ramadan ta kusa, tun farko zaka ji Bahaushe yana cewa wai azumin tsofaffi Rajab. Ba na tsofaffi ba ne, tunda bai inganta ba. Shan ruwan tsofaffi din shine azumi din. An gane ko? Nana Aisha radiyallahu anha take cewa sallama ya kasance yana yawaita yin azumi a watan Sha'aban. Me yin hikiman yin haka? Saboda mutum ya isti'idadi, ya tadribi, ya rahasal na fuskantar Ramadan. An gane ko? Ya rahasal na fuskantar Ramadan. Ya saba da azumi Litinin da ainihin Alhamis, ya zo na guda uku na tsakiyar wata, ya kama kuma yana ɗaya 11. Kun ga jikin da ya saba da in azumi ya zo ba zai zo mashi a yanayi ba, zai galabaita. An fahimta ko? Ya fara tadribat saboda me? Ka saba kafin wannan watan alkhairin ya zo ya cin maka. Idan ya cin maka, ka samu ƙarin falala. Idan bai cin maka, daman kai wasu tadribi a ciki, ka samu lada a kai. To shi ya ga mu tunasar da kawunan mu menene yake fuskanta a wannan wata din. Ramadan dai wata ne na alkhairi, na albarka, na ainihin wato ibadu. An gane ko? Na komai da komai da shafi alkhairi. Alkhairan wannan watan ya taƙaitu kaɗai ko da ga aya na Allah ta'ala da yake faɗi cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Allah ta'ala yake cewa ya kun da kai imani, kutiba alaykumus siyamu, an wajabta muku, an rubuta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka rubuta ma, aka wajabta ma al'umman da suka zo gabanin mu, na al'umman annabawan baya kenan. Saboda mene? La'allakum tattaquna, dan ku samu tsoron Allah. An gane ko? Ku samu takawa. To kadai azumi ya zo dan mu samu takawa ya shi mu alkhairi. An gane matsalan ko? Ballantan Allah ta'ala ya shiga cewa sha Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tahtadun wa la'allakum tashkurun.
Allah ta'ala ke cewa watan Ramadanan da Allah ya saukar da Alƙur'ani, unzila fihi Alƙur'an, wanda Allah ta saukar da Alƙur'ani kaɗai, saukar da Alƙur'ani ya isa mu alkhairi da falala a Ramadan ɗin nan. Ya mun gane cewa wannan wata ba wata ne na wasa ba, ba wata ne na sakaci ba. Duk wanda Allah ya kai shi to ba ƙanin falala aka yi mishi ba. Allah ce faman shahida minkum shahra falyasumhu. Duk wanda ya shaida ganin watan ya kai yana mai lami lafiya, ba halin tafiya ba, babu wani uzurin da zai hana shi yin, to falyasum, ya azumci wannan wata din. Amma in ya kasance mara lafiya ne ko akan tafiya ne, to shi ke kida ainihin a kwana na gaba ya sha abin da ya sha, ya rama shi a kwana na gaba. Saboda me ya kasance wannan watan mai falala da daraja? Baicin wannan saukar da Alkur'ani din, akwai wata dare guda ɗaya cikin ta wanda tafi kowanne muhimmanci. Shine a nan Allah ta'ala yake cewa sha Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan da aka saukar da Alkur'ani a cikin shi, hudan linnasi, shiriya ne ga mutane wanda suka ima za a ƙara masu shiriya, wa bayyinatin minal huda wal furqan, tana bayani akan ainihin wato shiriya da gaskiya, tana raba tsakanin ƙarya da gaskiya. An gane ko? Duk wani abin da ka samu damuwa ko kuma Qur'an zaka same shi warkakke, ka warka a cikin. Ma farratna fil kitabi min shay, babu abin da babu shi na hukuncin ba za ka sa wa cikin Alqur'ani ba. To wannan saukar da Alqur'ani da aka yi a wannan wata din, to sai Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, ko mun saukar da Alqur'ani a cikin wata dare lailatul qadri. Kun ga lailatul qadri tana zaune a cikin watan Ramadan, tana cikin watan Ramadan ne. Wa ma adraka ma lailatul qadr, me san da kai lailatul qadr? Ita wannan lailatul qadr sai ce khairun min alf shahr, ta fi watanni 1000 alkhairi. Kun ga alkhairi kan alkhairi kenan, watan shi kanshi watan alkhairi ne. Sannan kuma a cikin watan akwai rana ɗaya tafi watanni 1000 alkhairi. Watanni 1000 ya kama watan shekara 80 da yan kai ne, 83 zuwa jan da huɗu. To a cikin musuwa yan shekara 84 ana, in ka dace da rana ɗaya a wannan ranar, to ka dace fa da aikin shekara 83 zuwa da huɗu. An gane matsalan ko? Ita ɗin ne dai Allah ya kira ta inna hamin wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirina. Yace mu hamim, Allah ta'ala shine san ma'anu da malaman tafsiri sun kawo ma'anu daban-daban, amma dai Allah ta'ala shine san me yake nufi da wannan huruful muqatta'a din. Na daga cikin ijazul Qur'an ne. An gane maganan ko? Abubuwan da Qur'ani ya zama ya gagara, haruffa ne gashi da su aka fara, ba wani abu na larabci. Kai da kake jin da fasahar larabci, ba larabe ko bai, to yanzu kirkiro irin naka da irin wa'annan haruffa din. An gane maganan ko? Allah ce wal kitabul mubin, Allah na rantsuwa da littafi mai bayyana abubuwa daban-daban daban-daban, te bayani akan ƙarya, te bayani akan gaskiya, te bayani akan aljanna, te bayani akan wuta, te bishara, te inzari, te abubuwa da yawa alqur'ani. Allah ta inna anzalna fi lailatin mubarakatin, mu mun saukar da wannan alqur'ani a wani dare mai albarka. Mun gane matsalan ko? To wannan kadai ya ishe mu inda za mu tsaya a wa'annan ayoyin guda uku ko guda huɗu. Wannan Ramadan ishe mu daraja da falala da alkhairin da ke cikinta akan kowa ya istidadi. To amma bari mu dan biyo wasu abubuwa kaɗan a cikin yanayin lokaci da zai za mu samu a ciki. Idan Allah ya samu kammala fa alhamdu, idan Allah ya samu kammala ba kuma Allah zai zo ƙara ka muku a cikin wasu mahazarorin da ake yi din. Bari mu ɗauki cikin menene azumi, ko an taɓa wannan malam? Farko dai idan aka ce azumi a harshe na larabci ana nufin cewa wato kamewa, al'imsak, ka kame kawai daga barin magana ne, daga barin cin abinci ne, kawai daga barin me, in dai ka kame a larabci to shine al'imsaku, shine as-sawm kenan. Allah ta'ala ya kawo mana a cikin kissan na Maryama lokacin da suka zo suka ta ɗauko ainihin wato Annabi Isa suka tsaita, wannan ina kika samu wannan jaririn? Ta ce inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Ni na ɗauki alƙawari ga Ubangiji zan yi azumi, ba zan yi magana da ko da saumu shine al-imsak, ba ta kama bakinta ba, za ta ci gaba da cin abinci. Muna gane bayanin? Ta kama fa asharat ilaihi, ta yi musu ishara gashi nan. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi wa sabiya. Ya za yi magana da wanda yake cikin jariri, yake cikin ainihin wato abin renon shi na jariri, bai san ma me ke faruwa ba. Qala inni Abdullahi atani alkitab, har zuwa ƙarshen kissa din. Mahallin shahid mu al-imsak, kamewa. A kuma yare na harshen ainihin wato na shari'ar musulunci, idan aka ce azumi shine al-imsaku an al-muftarati, shine kamewa daga duk wani abin da zai karya maka azumi. Min al-akali ne, na cin abinci ne, wa shurbi ne, ko na abin sha ne, wa sa'il muftarati, da kuma duk wani abin da ka sani zai karya ma azumi. Ma'an niyyar da ɗaukar niyya.
Min tulu'il fajri, daga lokacin da alfijir ya fito, ila ghurubi shamsi, zuwa ainihin fadawar rana. An gane maganan ko? To idan aka ce al-imsakun al-fitrati, daga fitowar alfijir zuwa ainihin wato fadawar rana, me dalili akan wannan? Allah ta'ala yana cewa: fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Allah ta'ala yana cewa ku ci, fal'ana bashiruhunna, ku wanda kuke da iyalai cikin sahabbai, yanzu za ku iya zuwa ku take su, kwanta da su. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ta'ala ya nemi wato sa ku samu na aihuwa da 'ya'ya yake da kuma biyan bukatun sha'awan ku. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha tun daga farkon dare. Da a farkon musulunci idan bacci ya riga ya kwashe ka shikenan, sai dai ka bari sai kuma gobe za ka yi tazarce da azumin ka kenan. Babu wani abin da za ka iya, ba za ka iya saduwa irin ba za ka iya cin abinci ba, za ka iya komai, sai dai ka wuce. To shine aka yi masa sauƙi, aka ce fal ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Ku ci ku sha, ku ta cin abinci kuna ci tun daga faduwar rana. Ku ci ku sha hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai kun iya bambance farin zare, min al-khayt al-aswadi, daga bakin zare, min al-fajr, na al-fajr. Wato za ku ci har lokacin da al-fajr ya fito na gaskiya. Za ka ce da wannan ayan ta sauka, sai wani sabai ɗauki zare guda biyu, fari da baki, yana ci gaba cin abincin shi. Idan ya gani ya bambance su, to shikenan. Bai iya bambance sai da shan lokacin bambance kuma rana ta riga ta fito. Kun ga ba haka tafsiri yake ba kenan. An gane maganan ko? Zuwa alfijir ya fito, da alfijir ya fito shikenan sai ka daina cin abinci. Me mahallin shahidinmu na imsak? Shine ka daina cin abinci ko? Gashi aya ta zo akan haka: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Sannan ku cika azumin ku zuwa dare, wato faduwar rana kenan. Kun ga mun samu hujja, zaka kame daga ci daga sha tun daga fito alfijir zuwa faduwar rana, sannan zaka karya ko? Sai kuma malam da ya ce wannan ya din ne ya ce ka daura niyya, shine dalilin manzo sallallahu alaihi cewa innamal a'malu binniyat, babu wani aikin da za ka aikata sai da niyya, wa innamal likulli imrin ma nawa. Za a saka mutum ne da aikin da yi da gwargwadon niyyan da yi. Ba zai ka zo ka samu mutum ki sharara mata mari ko ka shara ka ce ai ban niyya ba, ƙarya ne, ka niyyan za ka mare su dama. An gane misalan ko? To za a saka mu gwargwadon marin da kai ɗin nan. An gane maganan ko? To shine dole sai ka ɗaura niyya, sai ka ɗaura niyya. Menene hukuncin wata azumin watan Ramadan? To watan Ramadan azumin shi wajibi ne. An gane ko? Wajibi ne, ba nafila ba da mustahabi ba ne, wajibi ne. Domin yana cikin wa'annan five pillars of Islam ɗin nan, rukunne guda biyar da Allah ta'ala ya shar'ana su ne na musulunci. Faɗin Allah ta'ala da ke mai dalili akan cewa azumin watan Ramadan wajibi ne, Allah ta'ala yake cewa: ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Mun wuce wannan ayan a farko. Ya ku wanda kuka imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta ma al'umman da suka zo kafin nan, kafin mu, dan mu sami tsoron Allah. Da kuma faɗin Allah ta yake cewa shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan azumin da aka saukar da alqur'ani, hudan linnas, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min huda wal furqan, faman shahida minkum shahra falyasum. Shine a shahidin mu, duk wanda ya halarci ganin wata ko yana nan aka wata ya zo, Ramadan ya zo, to falyasum, ya azumce shi. Wannan dalili ke nuna cewa wajibi ne azumin watan Ramadan. Sai kuma ainihin hadisin da ya tabbata ainihin wato da sallama yake cewa buniyal islam ala khams, hadisin Abdullahi bin Umar ko, wanda mun san shi tun a cikin arba'un hadis. An ai wato ainihin buniyal islam, an kafa addinin musulunci ne, gimshikin musulunci, ala khamsin, akan abubuwa guda biyar. Shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu mu da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma annabi Muhammadu manzon shi ne, wa iqamis salati, da tsaye da sallah, wa ita'iz zakat, da ba da zakka, wa sawmi Ramadan, da azumin watan Ramadan. An gane ko? Wa hajju baitillahi haram liman sala ilaihi sabila, da kuma azumin ainihin wato ziyartar ɗakin Allah mai alfarma ga wanda Allah ya bashi ikon ziyarta din. Domin iko ne, idan baka da shi kaka zama dan Kano ta Jidda. An gane magana ko? Wato tukari ka yanka ta mota ka Maiduguri, Kamaru, Chadi, Sudan, a nan suke makale mana. An gane maganan ko? Nan suke makale ga yana anguwa Mayo Inkas, an gane ko? Kundurman, duk Hausawa ne suka je suka makale a nan. Sun kasa tsallaka, guzuri ya yanki dama can ba zo da guzuri ba. To idan kana da shi ne kuɗin jirgi, ko kuma kana da guzurin da zai ɗauke ka a mota ka je har ka isa ainihin wato tekun ba malai, ka tsallaka ka tafi Jidda, to ba laifi. Amma in babu kai shi, bai zama wajibi a kanka ba.
An gane matsalan ko? Mahallin shaɗinmu shine saumu Ramadan, na cikin azumin watan Ramadan. Sannan kuma al'umma sun haɗu ga baki ɗaya kan wajabcin azumin watan Ramadan. Sannan kuma wa annahu ahadu arkanul Islam, na daga cikin rukunin musulunci, allati ulimat min ad-din bi darura. Wannan sananne ne, kamar fitowar rana ta fito ka ce ai babu wani abu rana ba wani halittar Allah sunanta rana. Kaga wannan kwata kwata ko makawa ya sa akwai rana. An gane magana ko? Babu abin da za a inkari akan wannan. Sannan kuma al'umma sun haɗa kan cewa Alkur'ani da sunna da ijma'in malamai akan cewa farali ne azumin watan Ramadan, dole ne. Wato duk wanda ya nakara ko ya inkarin ɗaya daga cikin wa'innan guda biyar ɗin nan, five pillars of Islam ɗin nan, to ya fita cikin musulunci, azumi kuma na ciki. An gane maganan ko? To sai matsala na biyu da za mu ɗauka a gurguje, muke kaka abubuwan don saboda yanayin lokaci ɗin. Azumin nan ya karkasu, akwai azumi akalla guda huɗu ko guda biyar da muke da shi. Akwai azumin watan Ramadan, akwai azumi na kafara, akwai azumi ainihin na alwashi, sannan kuma da akwai azumi ainihin wato na qaza, na ramako. Azumin watan Ramadan shine yake fuskantar mu yanzu. Na kafara kuma wani rantsuwa ne ka yi cewa kaza kaza kaza, sai tabbatar kuma ba haka ba ne, kuma baka da abin da zaka ciyar, zaka yi azumi na kafara. An gane maganan ko? Ko kuma wani ne ya je wani lalura ya kama shi, ko wani irin abubuwa da na kuskure, ya zo ya sha ruwa da azumin watan Ramadan ko ya kare azumin shi na Ramadan, to dole akwai kafara. Kafara na azumi 60 ne. Mun gane matsalan ko? To wannan kun ga akwai azumi na kafara. Akwai saumu nazar, na alwashi. Ya Allah, idan kuɗin da nake bi bashi wane ya biya ni, Allah zan ɗauki azumi guda ɗaya. Ko kuma ya Allah, idan har mijina bai min kishiya ba, Allah sai ne maka azumi kyauta. Misali alƙawari kika ɗauka sai bai yi ba, kuma ke ai tsoro ya ji, wallahi ai bala'in da nake mishi. A'a, in da kin ɗauki alƙawarin nan bai ba, sai ki ba za ki ce kuma to ai ban sani ba zuwa to in kika mutu kuma fa, kuma shi bai yin ba. Mahallin shaɗi kawai akwai azumi na mene? Na alwashi. Sannan kuma akwai azumi na ƙaza'i. An biyo ka lalurar rashin lafiya ko lalurar tafiya sai ka sha azumi. To idan ka gama azumin watan Ramadan za ka rama, za ka yi niyya. An gane maganan ko? To akwai mu wanda ya dame mu yanzu shine azumin watan Ramadan. To menene falalan wannan azumi din na Ramadan da muke fuskanta? Manzon sallama yake cewa da hadisin Abu Huraira yake cewa man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Manzon sallama yake cewa hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a lamba hadisin 1901 da Imam Muslim a cikin lamba hadisin 760. Manzon sallama yake cewa man qama lailatul qadri, duk wanda ya tsaya a lailatul qadri ya ibada imanan, yana mai imani ga Allah, wa ihtisaban, yana mai kwaɗayin lada. Su har annaba Allah yana cewa kanu yad'una na ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Su suna ainihin wato roƙon Allah ne masu ragaban, suna masu kwaɗayin shiga aljanna neman ladan shi, wa rahaban, suna masu tsoron iƙaban shi. An gane ko? Kai karkace kana bauta ne kawai ya zama maka tilas bayan da ka iya. An gane magana? A'a, ka rinka bauta kana neman Allah ya biya ma buƙatar kaza. Me yasa ka san ina ibadoji irin na addu'a? Kana addu'a ne ai ka san ba wanda zai baka ne sai Allah. An gane ko? Shi yasa wani maƙi yake cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yasalu yaghdabu. Allah na fushi idan mutum baya tambayan shi. Amma dan adam ko lokacin ka tambaye lokacin yake yin fushi. Zai ce ya takura mai, yana ganin wanka zai tsaki ma kawai. An gane magana ko? Yana ganin wanka zai tsaki. To Allah ne ake roƙon shi, roƙon shi ne kake ibada ne. Za ka zo ka yanka kaza ka ce bismillah, ba dan boka ya baka ba kuma aljani ce, a'a kai ne ka yanka. Da ka yanka sai kai roƙon Allah ta tawassuli da wannan yankan da kai. Allah ce lan yanala Allah luhumaha wala dima'uha walakin la taqwa minkum. Allah tsoron Allah yake nema a yanka din da kai, ba jinin ba, ba dabban ba. Idan ka yanka sai ka Allah ka biya mu buƙata kaza, Allah ka shirya mun zuriya na, Allah kar ka tabar da mu, Allah ka sa mu gama duniya lafiya, Allah ka sa rabu da iyayena lafiya. Mun gane maganan ko? Kana tawassuli da wannan yankan da kai. Mun gane misalan ko? To shine yanzu malam yake mana magana a nan, imanin wa ihtisaban, kana mai imani kuma mai kwaɗayin lada akan wannan abu, kana mai kwaɗayin lada. Yace ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an yafi mai abin da ya gabata na zunuban shi. In ba manzo Allah ba, ina za samu wannan sauƙin sallallahu alaihi wasallam? Kun gana cikin alkhairin watan Ramadan kenan. Mun gane matsalan ko? Na ga cikin alkhairin watan Ramadan ke fuskantar mu kenan. Lailatul Qadr nan za mu zo mu bayani akan ta a gurguje.
Rana ce kamar ka fara a farko ƙwaya ɗaya, dare guda ɗaya. Khairun min alfi shahr, Allah ya ce ta fi watanni 1000, shekara 80 da wajen uku zuwa sama, dare ɗaya. Kuma manzon sallallahu ce ku neme ta a goman karki, goman karki na Ramadan. Shi yasa idan goman karki ya zo, Aisha ta ce manzon sallama ishtadda mai zarahu, manzon yana gyara, yana daure ainihin wato gyaftan shi, gyara wato a shirya ke yanzu a ibada. An gane ko? Wa aiqadha ahlahu wa ahya laylahu wa aiqadha ahlahu, ya raya daren sannan kuma tashi iyalan shi, tashi mu ibada. Idan kin riga mijinki tashi, shi ma iyalan ki tashe shi, ki tashi ƴaƴanki. In ya wuce fa shikenan fa, sai baɗi kuma Allah ya nufa wanda zaka kai da rai da ran da lafiyan da halin tafiya. Wallahi ba ku san bala'i ba, wani zai zo Lailatul Qadr amma yana halin tafiya, ta hukuban tafiya yake ji. An gane maganan ko? Ta hukuban tafiya yake, ba ta maganar Lailatul Qadr. Kun ga ta wuce shi, ta wuce shi. To shi ne Manzon sallama yake cewa kuma, observe silent please. Wa man sama Ramadan, duk wanda ya azumi watan Ramadan imanin wa ihtisaban, yana mai imani ga Allah, mai kwaɗayin lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Still shi ma an yafe mai abin da ya gabatar na laifukan shi. Mahallin shaɗin mu shine duka guda biyu, amma mu yanzu akan azumin watan Ramadan ne. Man sama Ramadan, duk wanda ya azumi watan Ramadan shi ma an yafe mishi. Wani hadisi kuma da aka samu still daga Abu Hurairah yake cewa as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ati jum'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffaratun lima bainahuma idza tanabat al-kaba'ir. Wato salloli guda biyar tsakanin azhar zuwa la'asar, magriba zuwa isha, isha zuwa subahi, da juma'a zuwa juma'a, yau juma'a zuwa wata juma'a din, da Ramadan zuwa Ramadan, ana kankare mutum zunuban shi matukan ya nisanci mugayen alkaba'ir, mugayen zunubai, manya-manyan zunubai. An gane ko? Irin su ƙarya, su shirka ga Allah, zuwa wajen boka, zuwa wajen kaza. Wallahi mata sai mun kula fa. Boka na fa ba malamai ba ne. An gane magana ko? Ba abin da za su tsina maka banda asara ciko ya biyo gettai. Eh mana, ba abin da zai tsaya. Ka roƙi Allah, ka ba mahaifiyanka abinci mai daɗi ko ka siyo mata nama da balangu ta samu albarka, ya fi na wancan, billahi lasi. Ko ba za ku gano wannan matsalan ba ne? Yawancin ku yayan ku na da rai, wasu mu kuma duk sun mutu. Ba za ka gane falalan nan ba. Allah ya yi maka ni'ima, baka san Allah ya maka wannan ni'ima ba. Kaga tsohuwa, kaga tsoho da suka rage, to ba ƙanƙanin garkuwa ne a gare mu ba. Duk wani abin kyautatawa da Allah ya nufe ka yi musu, ka yi musu, su ɗaga hannu su yi maka addu'a ko su ji daɗi, shi ke ne a sai ka alkhairin duniya. Amma an ka kuskura har suka tafi baka samu sulu da su, to an samu matsala. An gane magana ko? An samu matsala. Har gwanda ma ka yi musu abu na wakafi, ka gina masallaci, ko albashin ki ki tara ki gina bohol. Bohol nawa ne? 450,000 zuwa 200,000. A yi maka local ko a yi maka standard one din. An gane maganar ku? Ka gina, ya Allah kai kabarin ya kai zama wakafi ne ga mahaifiya. Duk lokacin da aka tuka aka tuka jaruwa, ladan za a kai mata income din ciki. An gane maganar ko? Ko rijiya, ko in za a gina masallaci, yanzu misali za ka ji ga wani masallaci a can an fara gina shi, ka ɗauki bulo guda biyu ko siminti buhu biyu dai 7,000 ka kai, kana da ladan gina masallacin ne. An gane magana ko? Ka ce wannan bulo guda biyu da kai ladan ga mahaifina, wannan bulo guda biyu da kai ladan ga mahaifiyata. Ka bal alkhairi, su sun bal alkhairi a baya, kai ma ka gina maka kanka tobalin alkhairi a gaba. Amma kuwa she kai je kai boka kullum, wallahi kaji zai ta ci mai kyau. Daman shirin za ce a kawo kaza ne, to kun ga sai a kula. Eh, ya ce a kawo kaza fara baka, kana kawo fa dannewa zai yanke. Kullum suya ake a gida. Kai gidan ku baku ci ba, kun je kun kai ma wani kawai na ta fama abin nan. Ba gwanda ma kai tawassuli shi kai ka roƙi Allah ba su ci, kai kuma kai tawassuli iyalanka. Shi ba zai tawassuli da shedani ba, sannan kuma ya ci maka kaza, kuma an ci maka kuɗi. Kuma wannan ban aiki ya riga ya tabbata kuma shikenan. Eh, in aiki kuma ya tabbata sai ka sake wani biyan, sannan kuma ba imani. To shi yasa ce imanin wata sabon kufur law ma taqaddam min dhanbi. To juma'a zuwa juma'a ma daman ana yafa zunubai, sannan azumi zuwa azumi ana yafa zunubai in dai babu manyan ayyuka. An gane ko? To menene hikiman ainihin wato farlanta azumi da falalolin shi? Daga cikin hikiman shi shine mutum ya kasance ran shi ya koma ya tsarkako, tazkiyatin nafs. In azumi ya zo zaka ji abubuwan damuwa da waye da kunce-kunce yayi maka nisa, abin da ke gaban kai karatun Alkur'ani, aikin alkhairi. An gane ko? Sannan kuma zai kawo maka wato al'atfu alal masakin, rangwame ga masu rauni. Dabinan nan masala ake cewa ittaqun nar wa bi shiqqi tamri, ku ji tsoron wuta koda da tsagin dabino ne.
Za ka sai dabino, mun ta za ka iya an sai dabino, an gane ko? An kai masallaci ana raba guda ɗaya, guda biyu. Ke ma ki ko zobo ke sayarwa ko kunun aya ko menene, ki tattara gwargwado abin da ki ɗan mutum 10 ne zaki ki tabbatar masu azumi aka kai ma. Ce liman gashi araba masu azumi, ladan araba masu azumi, ba yara ba. Kun sai yara sun ga na banza dama za su yi. An gane matsalan ko? Da man sana ce man fattara sa'iman, duk wanda ya ainihin farɗanta mai azumi, ai sun wato sa mai buɗe bakin mai azumi, to za a ba shi ladan kamar wanda ya azumin ne. Kaga kai kuma an baka ladan wani. To kai ƙoƙari ka sami ko menene ka zo ka ba da sadaka. To wannan azumi na daga cikin hikimomin abin da azumi ke sawa kenan. Sannan kuma azumi na sa mutum irin ainihin wato ya rinka jin alam, raɗaɗi da kishi da yunwa. Hakan zai sa ka rinka tunanin cewa ashe da ya kake rayuwa kenan. Yanzu akwai wanda shi zai waye gari bai ci ba. Kai ma da yanzu da mai kuɗi da Alhaji da hajiya, an gane ko, da mai digiri da mai masters da Farfesa da kowa da kowa da sarki, duk kun yi musharaka yanzu a wannan azumin iri ɗaya. An ɗauki azumi gaba ɗaya kenan, till down, kowa iri ɗaya ne. To kai da kake da hali sai ka fara tunanin yanzu wancan kenan zai waye gari bai ci abinci ba, idan yadda bai ci abincin nan da azumi ba, kaga zai sa maka tunanin ka kyautata mu wani. Sai matsala na gaba, to sharaɗin yin azumi. Sharaɗin azumin nan guda shida ne. Na farko ne shine kasance musulunci. Idan kai ba musulmi ba ne, azumi bai hau kanka ba. An gane maganan ko? Na biyu kuma ya kasance albulug, mutum ya san cewa baligi ne, wato shari'a ya hau kanshi. Abu na uku shine akal, hankali. Idan mutum ba musulmi ne sannan kuma baligi ne amma baya da hankali, kun ga ba azumi kenan. Kowanne ɗaya na tafiya na saukar da ɗaya. Idan musulmi ne bai balaga ba, azumi bai hau kanshi ba. Idan musulmi ne baligi ne amma bai da hankali, azumi bai hau kanshi ba. An gane ko? Idan mutum kuma sai siha, lafiya. Idan mutum musulmi ne, baligi ne, yana da hankali, amma kuma lokacin ya zo bai da lafiya, shi ma azumi bai zama wajibi a kanshi ba. Mun gane ko? Sannan na biyar al'iqama, mazauni a wajen. Idan mutum yana musulmi ne, baligi ne, sannan kuma yana da hankali, ga lafiya, amma kuma yana halin tafiya, kun ga azumi bai zama wajibi a kan shi ba. Idan ya ga ya azumta, in ya ga dama kuma ya sha. Sai kuma abu shine al-khurumul haid wan nifas. Gashi dai musulmi, ga ta baliga, ga hankali, ga lafiya, kuma tana zaune a zariyar ta Ramadan ya shigo, amma kuma sai dai ta samu matsalan jinin haila ko kuma jinin haihuwa, shi ma azumi bai zama wajibi ba. Bal ma ita wajibi ne ta sha ruwa. Shi yasa dole dole iyaye mu karantar da ƴaƴayenmu babu wani abun kunya a cikin musulunci. Tana jin al'ada ko tana jin haihuwa, ba za ta zauna da yunwa ba, kada ƙawaye ce bata ci abinci ba. An gane maganan ko? Ba zuwa da yawa kar kishiya, kila ki ta bata da ilimi, kishiya ba ta da ilimi, amma ta ji an ce ba azumi kuma tana jin kunya, kar ki ta ce ai katuwan banza ne ba ta azumi. An gane maganan ko? Ko da wata ce tana cin abinci da ranar Allah, yaran ki mata ki tarbiyyantar su, gashi gashi gashi, da zaran sun ga kina sokan abinci sun san kina cikin lalura ne. An gane, ba wani kunya a ciki. An gane maganan ko? In ma da yara ne maza suka shigo, ku ce kun san mu Allah dora mana lalura, akwai rashin lafiya na haila, akwai kuma na jinin biki, saboda haka mu yanzu ba azumi za mu ba sai ana gaba, amma za mu bi ɗaya. Shikenan, shi ma yanzu yaron ya samu karatu. Idan mace ce ta riga ku shiru da Allah, ai maganan gaskiya ne. Idan mace ne kuma karama ta samu ilimin wannan abu, ko ba ka ba ne? Idan namiji ne kuma ya san cewa okay, ashe akwai abin da zai sa mace ba za ta yi azumi ba kenan, shi ban da shi. An gane maganan ko? Amma rashin wannan bayanin sai kin ɓuya kamar sabon Allah a cikin kicin, kina kicin cin abinci, yaron ki ce la ba ta azumi. Kafin ki fito kai ya riga ya fita waje, ya ja faɗa masa ba ta azumi. Mun gane matsalan ko? A karantar da su ne, a karantar da su sai musamman mata. Akwai wasu ɗalibanmu na makaranta, ga su da alamun dai sun kai marahakai, sun balaga ma, amma muka lura cewa fa tun da aka buɗe makarantar sallah a zo da asaba a taɓa yi fa sun yi fashi ba fa. Aji ne na ɓangaren mata, na ɓangaren maza. A masallaci maza na gaba, mata na baya. Sai na kira ta malama ce kai ku zauna, mata nan ku koma aji, ku koma aji. Me ya faru? Na ce wa'innan yaran na lura fa tun da ake sallah ba mu taɓa fashin sallah da su ba. Kin taɓa so na bayani? Ta ce au, kun gani a makaranta kenan kuma a gida. So da ita yanzu ta san tana laluran, amma kuma aji za su ce ba ta sallah. Kuma a cikin ajin nasu akwai wanda ba su balaga ba, mata ɗin za ce wanda ba ta sallah. Saboda haka wannan kunyan zai hana ta yi sallah, ta zauna ajin su kawai.
Shikenan, sako masallar kasan bene sallah. Mallam shi kuma karantar da yayayenmu. Wayannan abubuwa su ne guda shida sharɗan azumi. An gane magana ko? Su ne sharɗan azumi. A gurguje kuma, ya ne ganin wata yake? Wata ana ganin shi ta hanya guda biyu. Ko dai kasance kwana 29 a ga wata. Manzo sana ce fa in gumma alaikum fa akmilu iddata sha'ban 30. Idan kuma ya zo ya sha makance, ko dai benaye sun yawa anguwa din, ko kuma hadari, ko kuma giragizai, ko makamancin haka, ko wani hayaki da aka kona juji har tsakanin magariba da isha din, ko gab da magariba din zuwa bayan magariba din, ya gumma alaikum bu ga watan ba, to fa akmilu iddata sha'ban, ku cika sha'ban ya zama kwana 30. Wayannan su ne hanyoyi biyu da ake ganin wata. To yanzu matsalan sai ke yanzu baki ga wata ba, sai wani ya ci ya ga wata. Abin da ke akwai, sai a gaya ma limamin anguwa, limamin anguwa ya gaya ma dakacin anguwa, dakacin anguwa mai anguwa, mai anguwa ya gaya ma dakace, dakace ya gaya ma hakimi, hakimi ya gaya ma sarki, sarki kuma ya kira sarkin musulmi, kwamitin da aka nada. An gane maganan ko? Lokacin da Abdullahi dan Umar ya ga wata, sai ya gaya ma ya Rasulullah, manzo sallama shine gaba ɗaya overall sallallahu alaihi wasallama, ya ce na ga wata. Manzo sallama ɗauki azumi, umarci mutane kuma su ɗauki azumi. Manzo sallama bai ga watan ba, amma sahabin shi ya gani. An gane maganan ko? Shine mafhumin hadisin, ya ce kuma ɗauka shi ana amfani da ganin watan wani ba sai lalai kai ba. Kamar yadda yake kuskure ne wasu ce sai sun gani da idonsu, da idonsu. To wani lokaci idan Allah ya ba ƙarfin ganin ido fa, yanzu yau da gobe daga wani yawan karatu ne idan shi ta yi rauni, wani kuma ba karatu ba ne ko Allah ya halicce da raunin ido ne. Likitocin sauran aka haifi mutum da raunin ido, ta yi kila ya yi san abin ne, wato yana da history, family history ne na abin, mahaifiyar shi ko mahaifin shi ko kakan tana da fama da ciwon ido, to haka zai affect din yaron da aka haifa a nan gaba. An gane, za a gwada ƙarfin idon shi a to kila wani ba zai ganin jaririn wata ba. To ma makaho kuma fa, shi ya ce me? Kun ga gaba ɗaya ba azumi kenan akan shi in a wannan fahimtar ne. A'a, wanda ya gani sai a je a samar da shi, a gaya ma limami ko shugaba ya mai interview ya tabbatar da adalcin shi kenan idan ba gani ba. Amma a ce dole wai sai idan malamin ka ya gani, idan bai gani ba za ce to ba mu da azumi sai an kwana 2, kwana 3, wannan kuskure ne babba. Idan shugaban musulmai ya ce an ga wata, shi ke fara alhamdu an gani, ka amince an gani, ka ɗauki azumi, ka tafi tare da al'umman musulmi, domin koyaushe haɗin mutane al'umma rahama ne. Mun gane matsalan ko? Wannan shine abin da muke magana akan ainihin wato ganin wata. Sai abin da ya shafi niyya. Niyya kuma shi ana yin shi cikin dare ne. An gane maganan ko? Ana yin niyya ne cikin dare. Wato idan ka farka daga bacci ƙarfe 12, ƙarfe 11, ƙarfe kaza, sai ka ɗauki niyyan azumin watan Ramadan gaba ɗaya. Malamai suka ce an so kullum ka rinka jaddadawa, amma ka ɗauki wannan niyya ɗin ya fi maka da a ce kowace rana za ka ɗauki niyyar azumin gobe. To ran da bacci ko gajiya ko wajen aiki ko surfe ko daka ko abinci ko na ba ya wahalar da ke, baki ɗauki niyya ki kwanta bacci fa, kun ga an samu matsala, domin azumi dole sai da niyya. Mun gane maganan ko? Tun farkon azumi sai ka ɗauki niyya. Sannan kuma ba a ɗaukar niyya a yau shakki. Wato ran misali yanzu yau muna da ran 29, za a dubi wata gobe, baki tabbatar ba, kawai kika kwanta bacci, kawai kin san dole kawai ai banda zuwan Sa'adu ɗin nan, sarkin musulmin nan, sarkin musulmin da ya wuce a gaba, kawai da 29 sai an ga wata ne. Kowa ya san wannan, banda yan bana bakwai da yanzu ko duk wanda ya na yan bana 12 ko 17 ya san wannan, kawai ganin wata ake. Amma wannan yana ƙoƙarin ya ce a tabbatar a bincika, wani lokaci ce ba a gani ba sai an cika sha'aban a ɗauki an yi wannan aiko an cika azumi 30 da ku sai a ce iyaye tun muna yara aka cika 30. To wannan karan kowa san an cika 30 misali. Muna fatan dacewa, hakan daidai ne, ba a ganin ba ne, ba a ganin ba ne. Mun gane maganan ko? To ba a ɗaukar azumi ranar shakka. Ka ɗauki azumi kana tana ai gobe za a ga wata, kawai ka ci gaba. A'a, sai ka tabbatar an ga wata. Idan bacci ya galabaita, ka bar wakili ko ka sa alam ƙarfe 12 ka tashi ka ta buga waya, an ce an gani, an gani, an gani, an gani. Ka buga Kaduna, ka buga Sokoto, ka buga Zamfara, ka buga Kebbi, ka buga ko ina ko makotanka, an ga wata, an ga wata. A da da yan rediyo ne ko ina ko ana aje da shi ana saurare har ƙarfe 2 san sarki musulunci, to jama'a an ga watan kaza kaza. Yanzu kuma duk abin ya zama local, ga mobile nan ta zo, social media, kana buɗewa za ka fara ganin rigingimu din, an gani a kaza, ba a gani a kaza ba. To hannun shahidi ba a ɗaukan azumi ranar shakka. Sai uzurrukan da ke sa mutum an ya karya azumi la halas. Akwai na farko almardu wal kibar, rashin lafiya da ainihin wato girma, shekaru. Mun bayan ɗazun a ayan farko da yake cewa faman kana minkum maridan aw ala safari, ko rashin lafiya kama ka ko kuma girma, to wannan zaka sha azumin da ke gabanka a wannan lokaci din.
Sai malam ya kawo nan kuma yake cewa an yi rangwame ga wanda yake azumi yake rashin lafiya, rashin lafiyan kuma ya kai mai yana ba shi wahalar da ba zai iya yin azumi ba, kamar kila wanda yake da chronic ulcer ko yana irin hawan jini ko irin makamancin da ciwon muguwar ciwon da yake ba zai ɗaukan azumi ba, amma ana fatan warkewan ciwo din, to zai sha wannan azumi din sannan ya rama idan ya warke bayan azumi kenan. An gane maganan ko? Wanda kuma ake ganin cewa ba zai taɓa warkewa ba, rashin lafiya ne ya kamu ga tsufa, to wannan shi zai rinka fidiya ne, zai rinka ciyar da miskini abinci kullum. An gane magana ko? Zai ciyar da miskini abinci. Shine malam ya ce ammal maridul ladhi la yurja bara'ahu, mara lafiyan da ba a fatan zai warke, aw ajizan an siyami ajizan mustamirran, ko wanda ke tsohon da yake ba zai azumi ba, wannan rashin iya azumin nasi ya riga zama wato a jere take ba zai iya yi ba, kalkabiru kamar mara lafiya, fa innahu yuftar, zai sha azumin ne, wala yajibu alaihi alqada, to shi bai zama wajibi ya rama ba, inna ma yalzimu alfidya, shi zai rinka ciyarwa ne. An gane ko? Bi an yut'ima an kulli yawmin miskinan, ko tara ya ciyar da miskini, li'anna Allah azza wa jalla ja'ala it'am ma'adila lis-siyam, Allah ta'ala ya sanya ciyarwa ɗin nan kwatankwacin azumi din ne. An gane ko? Saboda abin da muka samu, ya ƙula Imam Bukhari, Imam Bukhari yake cewa Allah gafarta mashi, wa amma shekul kabir, wannan tsohon da ya zama babba, ya zama wato ya manyanta, idan lam yataqas siyam, idan ba zai yin azumi ba, faqad at'ama Anas ba'da ma kabara am aw amaini. Yace wannan tsohon da ya zama cewa ba zai yin azumi saboda shekaru, to an samu Anas dan Malik ya ciyar da abinci lokacin da ya girma shekara 1, shekara 2. An gane ko? An kulle min miskini, a kowace rana ciyar da miskini guda ɗaya. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa radiyallahu anhu, ma Allah ya yarda da shi da mahaifin shi Abbas kenan ibn Abdul Muttalib, fi shaykhul kabir, akan tsohon da ya girma, wa rama'atul kabira, da matan ta zama ita ma ta zama girma, la yastati'ani sawman, ba za su yin azumi ba, falyut'ima makana kulli yawmin miskina, kowace rana su ciyar da miskini guda ɗaya. Wannan asali din daga Imam Bukhari fitar da shi a cikin lamban hadisi na 4505, kitabu sai a cikin littafin azumi. An gane maganan ko? Wannan uzuri na farko kenan. Uzuri na biyu kuma shine as-safaru, shine tafiya, kamar da muka yi bayani a baya. Amma tafiyan da yake na bautan Allah ne ko kuma na halas. An gane maganan ko? Ba za ki tafi kallon ƙwallo ba saboda ke yan Manchester ne ko Barcelona ko Real Madrid, kice kin tashi har zuwa can wajen kin je kallon, wannan saban Allah ne. Idan kuma ziyara ne ya kama ki, za ki tafi Ingila ko za ki tafi Kaduna sada zumunci, akwai ɗaura aure ko kaza, wannan tafiya ne na halas. Idan ya kai tafiyan kasaro, to shikenan za ki sha mata azumi idan kina da niyya, wato ba zai wahalar da ke ba. Idan kuma za ki cigaba da azumin ki. An gane magana ko? Shine as-safar. Saboda dai dalilin wancan ayan ne dai, faman kana minkum maridun aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. An gane ko? Da faman shiri minkum shafa man kana maridun aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Sannan kuma an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akan azumi a cikin tafiya, ce in shi ta fasum, idan ka so ka azumta, wa in shi ta fa aftar, idan ka so kuma ka sha. An gane magana ko? Bukhari fitar shi a lamba hadisi na 1943. Wa kharaja ila Makkah sa'iman, wata rana sallama ya fita garin Makka yana mai azumi, fi Ramadan, a cikin watan Ramadan. Falamma balagal Kadida aftara, lokacin da ya isa wani ƙauye sun shi Kadid, sai ya sha azumin shi. Wa aftara nas, dan take mutane su ma sahabbai suka sha. Mun gane ko? Shi ma hadisi ingantacce, Bukhari fitar shi lamba hadisi 1944. Kun ga wannan dalilin na cewa matafiyi zai iya shan azumi kenan. An gane maganan ko? Wa ma huwa miqdaru, menene ainihin wato tsawon inda yake tafiyan da ya isa ka sha azumi? Sai ce wa ma sai ce miqdaruhu 48 milan, shine mil 48. Idan baka gane shi ta hawali 80 kilomita, kaman kilomita 80. An gane ko? Kana tafiya kana ganin zaka ana rubutawa kilomita 10 10 10. Misali daga za ta daga nan zuwa kaza ka ce kilomita 200 da yan kai zuwa Azar 400 da kaza. An gane magana ko? To inda ya kai kilomita 80, malam ya ce to wannan zaka iya shan azumi in ka ga dama. Amma ga tafiyan da yake na halin, tafiyan da yake ma'asiya ne, to wannan babu maganan ka abin nan. Wani sabin yake cewa, Anas ke ne ce kunna nusafir ma'an nabi sallama falan yusa'im ala muftir wal muftir ala sa'im. Mun kasance ma tafiya da manzon sallama, mai azumi bi aibata mara azumi, mara azumi bi aibata mai azumi. An gana maganan ko? Mutum zai sha in ya ga dama, in kun bai ga dama zai ci gaba da azumi shi. Wani wahala ne, ba sai an ce maka sha ba. Misali in tafiya ne za ka yi mai nisa, nisan kiwo, misali ka taso daga Ethiopia za ka zo Najeriya, Ko daga Sudan zaka zo Najeriya, kana ganin ba matsala. To ɗaukan kayan nafsi nafsi ne, kowa sai ɗauki kayan shi da kanshi, ba wanda zai ɗaukan ma wani kaya, harka ce ta jirgi. Idan tafiya ne kama lokacin da ake lockdown ɗin nan, zaka tafi Zamfara, kana ciya sai a ce an rufe hanyar, ba za ku tafi ba, sojoji na hanya, sai dai ku bi ta daji. Kayan ka ba wanda zai iya maka, motar ma an juya da su ta nan za ku yanka fa. Kaga ba sai an ci maka karya ba, wahala kawai, qidatun min al'azab. Wannan shine dalili na biyu da zaka iya shan azumi na halal. Sai dalili na uku shine alhaid wan nifas. Mun yi bayani jinin haila ko kuma jinin nifasi. Aisha take cewa mun kasance Manzon sallama yana umurtan mu da ainihin mu sha azumi, sannan mu rama azumi, ba umarce mu da mu rama sallah ba. Ga hadisin nan, wa yajibu alaihim alqada, ya wajaba wanda ya sha azumi ya rama, li qawli Aisha radhiyallahu anha, saboda fanna Aisha take cewa kunna yusibar kana yusibuna zalika, wannan jinin na zuwa mana, yana samun mu, fa nu Umar bi qada'i sawmi, ana umarta mu da murama azumi, wala nu Umar bi qada'i sala, kuma ba umarta mu da murama ainihin wato sallah. Bukhari ya fitar da shi lamba hadisin 300 da ainihin wato huɗu. Sai dalili na huɗu kuma da mutum zai iya shan azumi shine alhamdu war rida, mace mai ciki ko kuma mai shayarwa, idan tana jin tsoro akan ɗan nata da yake ɗauke a cikinta, idan ta yi wannan azumi za ta galabaita, aka yi a sa mata drip na ruwa, to kun ga sai ta iya azumi din. Ko kuma shayarwa, ita kila ba ta da matsala, tana da ƙarfin jiki, za ta ɗauki wannan azumi din, ko yaron ya sha wannan ba zai galabaita. To idan nonon ya tsotse babu ruwa kuma yaron shi zai shiga cikin matsala. An gane magana ko? Kila zuwa 12 ne, 12 ne nonon ta ya ɗauke gaba ɗaya babu ruwa. To daga 12 ne zai ta tsotsa fata kawai zai ta sha babu ruwa, kun ga shi ya shiga cikin cutuwa. Daga nan kuma sai matsala, sai asibiti. To shine malai ce idan watan nan ta kasance tana jin tsoron akan ta ko akan jaririnta, to ya halatta ta sha azumi din. Shine malai ce farma'atu idza kanat hamilatan aw murda wa khafat ala nafsiha aw waladiha bisababi sawm jaza al fitr. Yace idan mace tana jin tsoro a karan kanta ko a jaririnta, kuma ga ta mai ciki ne ko kuma mai shayarwa ne, to ya halatta sha azumi, saboda abin da ana saraito qala ce qala Rasulullah sallallahu alaihi, Allah ta'ala ainihin wato yake ci manzon sallama yake cewa inna Allah wada'a al-musafir satara salatu was-sawm wa 'an al-hubla wal murdi as-sawm. Yace Allah ta'ala ya sa wani wato ya sa matafi da ainihin wato ya sa matafi wani yanki na ibada na sallah da azumi. Wato a sallar shi zai iya yin wato ƙasar ki ne biyu, azumi ko in ya ga dama ko kar yayi. Sannan kuma akan hubla mai ɗauke da ciki ko murdi'a ko kuma mai shayarwa a sama za ta iya yin azumi din. An gane magana ko? Shi ma wannan hadisi ingantacce na Muslim 300 da ainihin 35. Ya ce wa taqdir hamil wa mawdi makan al-ayyam allati aftaraha, mai ainihin shayarwa da mai ainihin wato mai shayarwa da mai ainihin wato ɗauke da jaririn ciki za ta rama wannan azumi din a ainihin adadin kwanakin ta sha din. Sannan kuma wa atimat ma'al qada'i, za ta rinka ciyarwa tare da shayarwa, za ta rinka ciyarwa na kullum kenan idan ba ta yi azumin ba, sannan kuma ta gama ta rama. Jama'a muna ganewa? Ko ya kuri kila ɗan sauran baki ne, amma kuna fahimta ko? To wannan su ne abubuwa guda huɗu na dalilan da mutum zai karya azumi cikin wanda musulunci halasta. Sannan kuma akwai wanda ke su kuma ciko ne zai biyo gette idan ka karya su, kuma ga su shi da al'akul wa shirb, shine cin abinci da gangar da shan abin sha da gangar. Domin faɗin Allah ta'ala ke cewa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyam. Ku ci ku sha har sai alfijir ya fito. An gane ko? Kun bambanta alfijir na ƙarya da na gaskiya, wato lokacin da dare kenan kafin na gaskiya ya fito, ku ci ku sha. Summa atimmu siyam ila al-layl, ku cika azumin ku zuwa dare, rana ta faɗa kenan. Me ne ake nuna mana a nan? Cewa babu ci babu sha tsakankanin innan lokaci din. Muna ganewa ko? To duk wanda ya ci ya sha to ya karya azumin shi kenan, ya karya azumin shi da gangar. Malai ce faqad bayyana al-aya annahu la yubahu lisan ko shirba tulu al-fajr hatta al-layli wa ghurub ash-shams. Wannan aya tana bayyana mana cewa bai halatta mai azumi ya ci ya sha ba tun daga fiton alfijir har sai rana ta fada. An gane ko? Amma man akala aw shariba nasiyan, to wanda ya ci ya sha yana mantuwa fa, halin mantuwa, musamman a farko farkon azumi jama'a mun fi samun irin wannan. Mutum yana daga tashin shi kawai ta buɗe fari ta ɗibi ruwa ƙwal ƙwal, kina azumi fa, subhanallah, kace to bari in ƙara kina baki na, to ya zama da gangar. Mun gane matsalan ko? Ko ka tuna ko a tuna maka.
Domin wannan matsalar na faruwa, manzon sallama ke cewa duk wanda ya ci ko ya sha abin shan shi yana halin azumi, man nasiya huwa sa'im, duk wanda ya manta yana azumi, fa akala aw shariba, ya sha ko ya ci, falatimu sawmahu, to cika azumin shi. Fa inna ma bar wannan abin da ke sana cewa shine atamahu Allah wa saqahu, Allah ne ce da shi shayar da shi, ya ci bulus, an gane ko? Ya ci banza, ba irin na Ganduje ba ko ya ci banza ba. Eh, wannan ka ci halas ɗinka ne, ba abin da za a zo a ce wa kifum innan mas'uluna ba, ko sai akwai shuran immigration da custom da za a yi. Eh mana, kun san da biya dan idan mutum ya ci dukiyan ku, ba ina cewa ya ci dukiyar mutane ba ne, a dan comedy da ake yi ne, ko ya haƙuri. Idan mutum ya saci dukiyan ku ko ya maka irin wanda barbaru ko maka ce ai ya wanke shi ya ci banza, akwai da za a ce wa kifuhum, ku tsaye da su, akwai shoran bayani, ban ci banza ba. Amma wannan wanda ya sha ruwa ko shi abin sha da azumi, a wallahi ya ci banza, Allah ne ciyar da shi, babu wani abin da ya sa da azumin shi. Amma da mantuwa fa, da mantuwa sai mutum ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. Sai abu na biyu shine aljima. Jima'i na ɓata azumi, wato mace ta kwanta da mijinta ko kuma aka san haka wanda ya sami saɓan Allah, inda aka samu kwanciyar na auto, shi ma kare azumi. Zibtul sa'im bil jima' qat'an yana ɓata azumi wannan kwanciyar aure. Faman jama'a huwa sa'im, malai ce duk wanda ya kwanta da iyalin shi alhalin na azumi, batal sawm, azumin shi ya riga ya lalace. Wa alaihi tawbatul istighfar, tuba da istighfar ya lazumce shi ko ya lazumce ta. Wa qada'i yawm alladhi jama'a fi, sannan kuma ya rama wannan ranar da aka yi kwanciyar aure ɗin nan. Wa alaihi min qada'i kaffara, baitin ramu wanda zai yi, kun gane magana? An kare azumi a ranar azumi na farko ko na biyu, zai ta istighfar ya tuba, bayan azumi zai rama wannan ƙwaya ɗayan. Wa kaffaratun, da kuma azumi 60 kaffara. Kaffara in ya kasu kashi uku, ko dai kasance yan baiwa, ko kuma ya ainihin ce da miskinai 60, ko kuma ainihin azumi 60. An gane maganan ko? Kun ga ƙwaya ɗaya ta jawo annoba da yawa kenan. Zai zama inzari. Wasu malamai suka ce za ka kalla ne idan aka zo wance mijinta ya kwanta da ita, shi kenan sai a zo sai a samu liman, sai kalla mai kuɗi ne, takamin zai iya yanta baiwa, zai iya ainihin ce da miskinai, sai ya ce azumi 60 za ka yi. Alƙali mashi inzari akan wannan, idan sa 60 zai gobe zai ƙara ba. Idan kuma aka tabbatar cewa a miskini ne na jin ƙarfi ba kuma zan iya 60 ɗin, za ce sai ka ciyar da miskinai 60. An gane maganan ko? Shi da yanda zai ci ma da yaya. To me da ali akan wannan? Sai malai yake cewa wani sahabi ya zo nan sallama, hadisin Abu Huraira, bainama na an julusun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam iz ja'ahu rajulun, muna zuwan tare da sallama sai ga wani mutumin ya zo, fa qala, sai ya ce ya Rasulullah halaktu, ya manzo Allah ni fa na halaka. Qala, sai ya ce malak, malam kadir lafiya sunan nan malak, me yasa me ka, me ya damun ka, me matsalan ka ne, me ya halakar da kai? Qala waqatu ala mar'ati, ni fa na fada ma iyalina wa ana sa'im, ina mai azumi. Iyaye ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kula da yaran ku. Babu wani abin gaggawa a ciki, ba mu ce wannan haramun ba ne, amma ai taka tsantsan. Yanzu wannan Asabar ɗin kaga irin bukukuwan da aka yi, wala sai ka ma wanda zaka je ka haƙura nan sai kai masa addu'a. Wa'ai marmaza a shigar da ita kafin azumi. To duk irin wannan matsalar ke faruwa fa. Malam, ko baka lura da wannan matsalar ba? Irin wannan matsalar ke faruwa. Shi majiyin ƙarfi, ita majiyar ƙarfi, an shigar da su ɗaki, a ce sauran sati 2 azumi. Ai kun sa akwai matsala, sai wanda Allah ya kwata kawai. Akwai matsala. To ma wannan ma ba ma da azumin ba ma, amma ba za a iya daura azumi da azumi ba. Za a iya daura aure da azumi ma fa, halas ne. Taka tsantsan maka ce a yi. Kun gane matsalan ko? Taka tsantsan. A ribaci falal da muka kawo na Ramadan din, kar ta wuce kuma tun ciko ya biyo shi. A ribata, wallahi ba na ce haram ba ne, amma taka tsantsan ne. Sai shi sahabi yake cewa na faɗa ma iyalina ne. Fa qala sallallahu alaihi yake cewa hal tajidu raqabatan ta'tiquha, kana da wuyan da zaka yantawa? Qala la, Allah ban da kuɗin da zan sai baiwa. Qala manzon sallallahu ce hal tastati an tasuma shahrayn mutatabi'aini, zaka yin azumi wata guda biyu a jere? Yace la, ba zan iya ba, ɗayan ma 30 ɗin ma ya gagara ma na kare a guda ɗaya, ba zan iya ba. Qala hal tajidu it'am 60 miskinan, zaka iya ce da miskinai guda 60? Qala la. Dukkan guda uku ya ce shi ba zai iya ba. Fa makasa annabi sallama, sai ya zauna, manzon sallama zauna zuwa tare da manzon Allah, shi dai gashi a san hukuncin da za a yi da shi. To wajen saukin ya zo, shi ake ma wahayi da in ba manzon Allah ba wanda zai karkara wannan hukuncin, dole a ɗauki ɗayan guda ukun nan. To amma ya zauna kawai a san da za a yi da shi.
Babai ma hana ala zalika, muna zaune a cikin irin wannan yanayi din, wuce nabi sallama, sai aka zo masa sallama da riƙe fi tamr, aka zo mishi daro dabino a ciki, an gane ko, cike da dabino. Faqala man sallama ce aina sai, ina wanda ake kes din akan shi, ina wanda ake tambaya akan shi? Faqala ana, ga nan ya rasulullahi. Khudha fa tasaddaq bihi, ya ce ka ɗauka ka je ka ciyar da miskinai din 60 din. Faqala rajulun, sai mutum ya ce a ala afqar minni, to yanzu in je in ciyar kuma akwai wanda suka fi talauci? Kun gane? Ya ce zan ciyar akan wanda suka fi ni talauci ne ya rasulullahi? Sai yake cewa fa wallahi, na rantse da Allah, ma baina labatai ha yudul harrataini, ya rantse da Allah, tsakankanin wannan garin da wannan wa'annan duwatsu, na rantse da Allah, babu wani ahli baitin afqar min ahli baiti, babu gidan da ya kai mu talauci, duk gidajen nan mun fi kowa talauci. Ka bani abinci kuma ka ce in je in sadaka da shi, wallahi babu wanda ya fi mu talauci. Fa dhahika annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fashe da dariya hatta ba da an yawo har sai an yi mata wani suka fito. An gane magana ko abin dariya ne? An ce kai wannan, ka ce an ce kai wannan, an ce to ga yadda kaka yi. Ya ce dukkan garin na ba ne fi na ce to je ka ciyar da iyalan naka. Ba ya ce ka je ka ciyar da iyalan naka, atimuhu ahlak. Manzala ce je ka ka ciyar da iyalan naka. Shi ma na hadisi ingantacce ne, an gane ko? Bukhari bin lamba hadisi na 1936 da Muslim ko lamba hadisi na 1111. To wannan shi ne kun ga abin da shafi jima'i katsan na karya azumi kuma ciko na biyo mutum, an gane ko? Daga cikin ma'anan shi kuma malamai suka ce kun sai idan aka kawo hukunci kamar da mai Maraƙi Saudi ke cewa, Imamu Shankiri, an gane ko, yake cewa wa far'uhu ila al-haqiqatin tasab, duk abin da aka kawo ga asali to idan ya rashi to bi ma na alakantuwa da wannan ne. Ku gane wannan hukunci din, wannan jima'i ne karara idan aka yi azumi ya ɓaci. To sai mala ya ce kuma al-inzal mani ikhtiyaran, mutum ya fitar da ainihin mani da gangar. Saboda mene? In ma ya kasance yana kallon wani abu na social media, buɗe YouTube ko ta buɗe YouTube, an gane ko, tana kallon abubuwan bai dace ba, sha'awa ya kawo ta fitar da maniyi, ko kuma ta rungumi wani, ko ta rungumi mijinta, ko ta rungumi kanta, ko makamancin haka, mani in dai har ya fita to shi ma malaci ya shiga cikin wancan hukunci din, an karya azumi a rana. Amma mai bambanci wancan tunda an samu ghibul hashafa, bacewa al'aura na guda biyu, to akwai qada'i a cikin shi, ai kafara a ciki, an gane ko? Wannan kuma qada'i kawai zai yi, domin nassin ya zo akan wancan ne, amma wannan azumin ya riga ya kare, haka malamai suka tabbatar ana. Sai abu na uku kuma shine a taqayyu amdan, yin amai da gangar. Mutum ya kirkiro amai, ya amai da gangar, amma kawai sulfa aman ne ya zo, kawai ka zo kin zo wucewa sai kin shaƙi fetur ko kin shiga wata fetur ya zo kwarar ki kwarar da amai, wannan babu laifi a ciki, an gane ko? Sai abu na gaba shine alhijama, yin ƙaho, yin ƙaho, an gane ko? Masala ke cewa duk wanda ya yi ƙahon da mai ƙahon da wanda aka mai ƙahon duka azumin su ya ɓaci. Jinin da ake tsotsowa ɗin nan, duk da malamai sun kasance sai dai idan an yi da irin ala na zamani, irin wannan abin da za a zo kamar misali, ban sani ba, yan dai 70 something ɗin nan sun sani allura da ake irin na rigakafi na abin nan na bindiga nan tas ya fito ɗin nan, yan bana bakwai ba za su sani ba, ko ba ka ba za a buga maka wani kaga da shaidan kwabo ma. To kila irin wannan akwai wanda ake yanzu na hijama, wato ƙaho din, a ɗauka fas a matsa sai tsotso jini din, ba zuƙowa aka yi ba, wallahu alam. Suka ce wannan bai kare, amma wanda aka zuƙo da ƙaho to wannan yana kare azumi. Sai abu na shida, na biyar shi ainihin wato fitan jinin haila, mun yi bayani akan ta, ko nifasi na kare azumi. Sai kuma ainihin wato arridda, mutum ya ridda, ya ridda lokacin shikenan azumin shi ya riga ya ɓaci, domin ya riga ya fita musulunci. Allah ta cewa la in ashrakta la yahbatanna amalaka wal takunanna min al-khasirin. Kana yin shirka su aikin ka gaba ɗaya ya ɓaci kuma ka kasance cikin man da suka yi khasara. Sai wasu abubuwan da yake na alkhairi, asalin maudu'in da malai ya ba mu unwani din, watan Ramadan ya kasance alkhairi ne gare mu. Akwai wasu abubuwa guda shida ko kuma guda bakwai zuwa tara idan mun takaita su, da ba a samu sai a cikin watan Ramadan. Mun gane maganan ko? Sanadiyar Ramadan sai fuskanci duk wasu azumaka da za a yi wanda ba Ramadan ko wasu alkhairai, to a cikin Ramadan ne suna sanadiyar kun ga zaman alkhairi. Abu na farko shine as-sahur. Babban alkhairi ne jama'a sahur. Masana yake cewa tasahharu fa inna fi sahur baraka. Ku ɗauki sahur. Me sahur? Shine baicin ka tashi bacci ka ɗauki wani abu ka ci ko ka sha a matsayin wannan ka sha da niyyar azumi. An gane maganan ko? Shine sahur. Masana ce da zarar kai wannan to albarka na tare da azumin ka. An gane matsalan ko? Bayi da ƙarancin abinci, ko ki zauna ki wanki tuwonki, Ko shinkafan ki mai da lafiya, ko bai ki wanka yadda ya kamata, ko kuma ka ci ɗan kaɗan, ko ka sha ruwa ma, duk sahur ne. An gane maganan ko? Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Bukhari fitar da shi da Imam Muslim. Sai abu na biyu kuma shi ne ta'khiru suhur, jinkirta suhur. Shi ma albarka ne da alkhairi cikin watan Ramadan. Hadisin Zaid bin Thabit yake cewa manzo sallallahu alaihi yake cewa tasaharna ma Rasul sallallahu alaihi, mun yi ɗauki sahur tare da ma'aikin sallallahu alaihi. Kai, sun fa dace fa sahabban nan fa. Kun ji ba su da ma'aikin suka ɗauki sahur fa. Mu kuma zamanin karanta hadisan muke yi, amma har wani ya zo yana sukan sahabbai, akwai matsala. Dole mu kare manzo sallama. La khaira fina in lam nudafi an rasulillah sallama. Ba mu da alkhairi ba mu kare manzo sallama ba. To kare manzo Allah dole kare wanda suka zo duk wata ya ayyuhal ladina amanu da gani a Qur'an da su ne amanin farko, sahabban nan. Duk wani abin da aka rawaito na sallah da kake da waye, su din dai suka rawaito. Shi yasa Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, sai mene? Wala taj'al fi qulubina ghillan. Wanda suka zo a bayan su, abin da suka cewa Allah ka yafe mana, ka gafarta mana da wanda suka ragaye mu da imani. Su wane ne sahabban nan? Wala taj'al fi qulubina ghillan, kar ka sa mana kunci da damuwa da bakin ciki. An gane da hassada mu innan sahaba, duk wanda ga yana sukan sahabbai yana da hassada, su ne da Allah magana akan su. An gane Allah kaka samu a cikin wa'annan, ka samu a cikin masu tarar sahabbai ne. To ta'khiru suhur, sahabban nan suka ce mun yi sahur da manzon sallama, masala kuma ya jirkinta sahur. Suka ce yaya ne jinkirta wanda yayi? Yace gwargwadon karanta aya 50, irin kamar rabin awa, minti 40, awa ɗaya, ya danganta da yanayin karatu din. Wato kamar misali idan alfijir na fitowa 5:15 ne, yanzu aya alfijir na fitowa ƙarfe 5:20 ne da sha kaza ko, to misali sai kai sahur ɗin ƙarfe 4:30, 4:40 misali, irin wannan kwatankwacin dai za a karanta aya 50. Sai alkhairi da falala na gaba shine iftar ala rutubat, shine yin buɗe baki da rutubat, abin da yake ɗanyi. Ɗanyen nan shine abin da ya shafi irin wato a ce misali gwanda, abarba, lemu, kankana, inabi. An gane maganan ko? Duk irin wayannan abubuwan dai wanda yanzu ake samu su a wajen asibiti. Ko ba gane bayanin ba? Wa an ce na mara lafiya ne, kuma kuskure ne. Yanzu din kana sai dai ka je wajen kofan gayan ko asibitin shika, suna nan zaka sami irin abubuwan abarba da kaza, amma normal ka gami abarba a gefen hanya ba za ka samu ba, sai ka ji jiki, sai ya dai angon yan gayu. An gane maganan ko? To irin wannan su ne musallama yake so a buɗe baki da su. Idan babu shine fatamrat, sai a samu dabino. Dabino idan babu, amma yanzu ba ma a gwadawa, shi yasa kawai sai muka taso kowanne mata su kawai dabino ake shan ruwa, da dabino ake shan ruwa, alhamdulillah da wa'incan ne aka fi so. To sai abu na huɗu kuma akan wannan dabino da wasu sallama yake cewa, Anas yake cewa kana Rasul sallama ya fitur ala rutubat, wani sallama ya kasance yana buɗe baki ne da abubuwan ɗanyi qabla an yusalli, kafin ya sallah. Fa in lam yajid rutubat, idan bai samu ina abubuwan ɗanye din ba, fa ala tamrati, sai buɗe baki da dabino. An gane ko? Fa in lam takun, idan ba dabino din, fa hasa hasatin hasawatin min alma'i, sai manzon sallah ya kamfaci ruwa irin kamfata haka ya sha. An gane ko? Wannan hadisi shi ma ingantacce ne, Imam Abu Dawud ya fitar da lamba hadisi na 2356, Tirmidhi a lambar hadisi na 690 ainihin da shida. Wa hasanahu Imam Tirmidhi, hasan hadisin kuma. Wa akhrajahu Bagawi, Imam Bagawi fitar a cikin Sharh Suna mujalladin shi shafi na 266. Abu na huɗu da ake so, ta'jilul fitr, gaggauta ainihin wato fitar, buɗe baki. Da zarar rana ta faɗa shikenan kawai. Da zarar an kira sallah, kar ka ce ai ba masallacin mu ba ne. An gane maganan ko? Da kaga an kira sallah kawai shikenan, lokaci yayi, musamman kuma in an duba. Abu na biyar a gurguje shine, mali ya ce minti 5. Abu na biyar kuma shine addu'a'u indal fitr, shine addu'a yayin buɗe baki, wa athna'is sawm, da kuma lokacin da ake azumi. Kun ga yan uwa muna wasa da addu'an nan. Ɗazun a farkon magana na kama magana addu'a, kai tawassuli, kai wani aiki na alkhairi, ka ɗaga hannu ka roki Allah ya zubiya maka buƙata, ya fi ka kai boka. Abu na farko sai ka kawo kaza baka ko fara ko mai wushishire ko menene ko wane ne, kana kama shi yanka zai gidan shi a ci daɗi. An gane magana ko? Wai psychology ne ke kawo maka banda fitan imani ba. An gane magana ko? To kai ka yanka ma kanka, to kai ka ɗaga hannu kai addu'a. Kana da 'ya'ya, kana azumin nan, kun ga falala in ba azumi ba a samu. Ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ya Allah ka daidaita mu 'ya'yana, ya Allah ka haɗa mun kai kansu, ya Allah ko ina raye ko ba na raye, Allah kar ka tozarta musu, ya Allah ka sa albarka a cikin su, ya Allah kaza. Ke kuma ki wata ma yake addu'a na alkhairi. Kada yaro zara maki abu dan banza, dan kaza kaza, sai na ci kaza kaza, kin tarbiyyar da shi kuma kin watsar da shi.
Mun gane abin da nake nufi? Kin tabe shi ya gane zagi ɗin nan shi mutum a gida ya taso. Sannan kuma kin watsar da ɗanki da kanki mishi baki. A ɗan albarka, Allah shirye ka. Ya ɓata maka, eh tabbas wani abin da ciwo, gwanda ma ka buge shi. Gwanda ka buge shi. Amma ka zo ka yi mai tsinuwan alatsi ne kai kaza kaza, a'a, kai mai addu'a alkhairi, wa qul li ibadi yaqulu lati hi ahsanu. Ka ga baya sai ka abin da yake mai kyau, mai kyau, mai kyau. A rinka daga hannu ana addu'a. Har annabawan Allah, Allah yake cewa innahum kanu yusari'una fil khairati, suna gaggawan alkhairi, wa yad'una na ragaban wa rahaban wa kanu lana mene khashi'ina. Suna gaggawa roƙon mu, suna roƙon mu, su wad'una na, suna roƙon mu ragaban, suna masu kwaɗayin lada dan su ga aljanna, wa rahaban kuma suna neman tsoron kada su faɗa wuta, wa kanu lana khashi'ina. A gare mu kuma Allah ya ce su masu jin tsoron mu ne. An gane ko? Saboda ka rinka yin addu'a jama'a, muna sakaci da addu'a, muna sakaci da addu'a. Allah ce wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu mene da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu la'allahum yarshudun. Kai har annabi Zannun, waye Zannun? Annabi Yunusa ko da ya fada cikin abin wato cikin kifi, duhu guda uku, ga na daren, ga na kifin, ga na kuma ainihin wato cikin ruwa, duhun cikin ruwa. Ya rasa inda zai, sai Allah ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi, sai mene? Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minina. Yana daga hannu ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Kun gwana dan kami sakaci da ita. Na ba ku ita ma bonus ni ma, amma ba an dariƙa ba. An gane ko? Inni kuntu minadh zalimin, Allah ce fastajabna lahu, nan take maka an samu shi, wa najjaynahu min al-ghammi, muka tsira da shi ga cikin wannan damuwan da yake ciki da bakin ciki. Sai Allah ce wa kadhalika nunjil mu'minina, haka ne irin wanda wannan adda muka tsayar da mu'minai. Ashe da ka shiga matsala ko ka roki Allah subhanaka Allah menene subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ka roki Allah sai tsirar da kai. Ga yana alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu mene hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ita ma sunan kun ga falalanta kenan. An gane maganan ko? Mu yawaita yin addu'a. Sai malai ya ce wa asna'i siyam, da lokacin da mutum ke azumi tun daga farkon fito alfijir zuwa faduwar rana zaka yi ta addu'a. Manzo sallama yake cewa salasatu la turaddu da'watuhum, mutane guda uku ko abu guda uku ba za ta mai da addu'an su ba. As-sa'imu hatta yafṭir, mai azumi har ya sha ruwa. Kaga kana da bonus din wannan, kai ta addu'a, kai ta addu'a. An gane ko? Wal Imamu al-adil, da shugaba adali, wal mazlum, da wanda aka zalunta. Kaga wanda aka zalunta mutum ya guji addu'an shi. Da'watul mazlum. Masala ce la'an hadisu wasu la'an sarnaka walau ba da hin, zan taimake ka, zan biya maka bukatan ko da ba yanzu ba, ko da wani lokaci ne. Saboda haka duk ka zalunci da ka maida mashi, idan ba za ka iya ba ka maida mai, da aka ce ka yi haƙuri da Allah, ka yafe min shawara. In ana bin ki bashi ko ana bin ka bashi, ka biya abin da za ka iya biya, shawara alamunce ka, amma kar ka bari a yi ta maka addu'a. Bai san za ka biya shi ba, ka ci ne kana ganin ka ci, an yi adashi, kin karɓa adashin kin cinye ko biki biya ba, me aka yi kenan? Uwar adashi kun batta da abin nan da ciko, ko sai ta gama tarawa ki bi dare ki fasa gilas ɗin, ki fasa abin ki ɗauka. Ai matsala ne, ko ba uwa adashi suna fuskantar wannan matsalan ba. So da haka idan ka ci haramun kai ƙoƙari ka biya, idan baka biya ba sai ta addu'a ne, ya Allah wani ya zanta, ko kuma umuman ya Allah wanda ya saci kuɗin ne, ya Allah wanda ya ci min salari, wanda ya ce min kaza, Allah kai min kaza. Kai kana ɗaya ta kanka kuma ga haƙƙi na bin ka. An gane matsalan ko? To saboda ka guji addu'an abin nan wanda aka zalunta. Akwai hadisin kuma Imam Tirmidhi yake marfu'an shi ma, wannan sallama yake cewa dawoyi guda uku ba za ba a wofitar da su. Da'watul walid, addu'an iyaye, mun magana a baya ko? Iyaye ku rinka ma ƴaƴanku addu'a, ku rinka ma ƴaƴanku addu'a, addu'a na alkhairi. Shi yasa duk wanda ya tadda iyayen shi, wallahi tallahi gata ya gama samun gata. Wani baban shi ya mutu mahaifiya ta rage, wani mahaifin shi ya mutu mahaifiya ta mutu mahaifi ya rage, wani kuma irin mu ne double major, ba uwa ba uba, wani course na FCE. Ba uwa ba uba, wallahi al'azim ba batun wasa ba. Mu yanzu har ƴan uwan uban nan ba duk sun ƙare, duk sun mutu. Yanzu mu da mun ga mutum abokin mu yana da iyaye, sha'awa muke je mu gaishe su, dan sai Allah ya albarka, sai ka ji wani daɗi. Za ka ina ma da iyayen naka suna da rai, wannan alkhairin ya same su, kana nan kaza kaza kaza. To amma wanda ke ba zai gane wannan ba, zai ga ta takura mishi ko ya takura mishi. An gane ko? Ya zo wannan ni wallahi tallahi wanda ya rage kanin babanmu na karke, baban su Malam Ali Rufa'i, yana rashin lafiyan nan, ciwon nashi muna jin zafin ciwon da yake yi, amma kuma mu muna murna ɗawainiyar da muke mishi ne. Ka ɗaga shi, Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku mai muku daɗi muke ji.
An gane magana? Ka juya kai mu fata muke maga iyayen mu ba su da lafiyan ma a yanzu. In mun so mu ganin ba ba za mu ganin ba. Amma mutum ba zai gane ba sai wanda abin ya shafe shi. Ba ku ɗauka rage, idan ɗaya ta rage maka, in ɗaya rage maka, in dukan suna nan, wallahi ku kula da su. Kai kuma ke kuma kake amfani da wace wallahi na tsine miki lalace, a'a. Eh mana, ai wani uban birkitacce ne, wata uba birkitacciya ne. Saboda haka wallahi ku da kuke ganin da iyaye ba ku san daraja abu sai kun rasa su. Sai kun rasa su, ko na za ku ba za su dawo ba. Sai dai ƙoƙari kai musu wani kwafi kawai. Sai dai ka rinka bi abokanai, ki kin gane ko ni ne dan wajen wancan, au Allah sarki, Allah maka albarka ya sai ka ji daɗi. Ba abin dariya ba ne hajiya, iyayenki suna da rai ne ko? Za ki sani, ke ma za ki shigo cikin system ɗin. Sai abu na shida, ku ya kuri malam barin ƙarika a guje, al-ikthar min as-sadaqa, yawaita yin sadaka. Kun ga da azumin nan wallahi azim wani zaka yi iyakan wannan abin da aka raba a masallaci ya ci, wallahi bai da abin da zai ci a gida. To haka mu yawaita yin sadaka iyaye. Ku Allah ya ba ku dama da wani falala wanda ke ku ɗaukan nauyin ku ake yi mafi yawan, ko ba haka ba ne? Kashi 80 dama haƙƙin na kan miji ne, sai dai in bai da shi bayan da aka iya, ke kuma a rufa asiri. Ba wai kina aiki ki sa kuɗin ki a juba daga ke sai iyayenki mata ko sai aiki, a ki taimaka mishi. Idan asirin shi ya rufu, asirin ki ya rufu, ya fiye je ya bara. To idan azumi ya zo, wannan abin da kuke tarawa din, idan kina aikin gwamnati ki rinka ita adashi ko da naira 1000 ɗaya ne. Wata 12 kin ga kina da 12,000 kaɗai, dabino ki siya, ko ki kunu, ko ki siya waina na gidanmu, ko kosai na gidan su Malam Bello, ko irin wani abubuwa ki sadaka shi. Ku bar wannan misalin, ku bar misali, ku bar dariya. Abin da ke so ku gane, abin da yake za a yi, abin da za a yi, abin da al-iksami wa salatul Qur'an, da karanta alqur'ani, an gane ko, wa tafdirin sa'imina, da kuma ainihin farkanta mai azumi, da sauran ayyuka na alkhairi. Ma sama yake cewa, Abdullahi da Abbas yake cewa ma sama ya kasance ajwadan nasu bil khair, ya fi kowa alkhairi. Sannan inda bai yin alkhairi shine a cikin watan Ramadan, musamman lokacin maka Jibril, kullum maka Jibril sai ya zo wajen manzon sallama da daddare sun yi karatun alqur'ani. To manzon sallama yana kyauta sosai a wannan lokacin. Abu na bakwai na kusa na ƙarshe shine al-ishtighal fi salatul layl, shine yin sallan dare. Jama'a, duk wanda ya raya azumi kwana 29 ne fa ya ce lailatul qadari. An gane ko? Duk wanda ya yi tarawihi, ya yi tahajjud, ya fa dace da lailatul qadari. To kar ka bari ya wuce ka, kar ka bari ya wuce ka. To wai sai me in ka kashe datan ka ma? Ka kashe datan, babu wani social media. An gane ko? Babu network, ga network kana shi gaban Ubangiji, in ya wuce masu minnan shikenan. To shine mutum ya rinka yi wa ijtihadi wajen sallan dare. Man sallama yake cewa, Aisha take cewa idan goma ƙarshe shiga, man sallama yana ainihin wato gyara ainihin izarin shi, ya shirya sosai, ya raya daren shi, sannan kuma ya tashi iyalan shi a tashi a ibada. Man sallama yake cewa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tashi ya raya azumin watan Ramadana yana mai imani ga Allah, mai lada wajen Allah ta'ala, an yafe mai zunuban shi. An gane ko? Sannan abu na tara shine mutum ya wace cewa imru'un sa'imu ne, mai azumi ne. Idan mutum ya zo ni faɗa da shi ko ya zage shi, masala ce idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan kasance ranar azumin ɗaya daga cikin ku ne, fala yarfus, kada ya maganganu na batsa, kada ya maganganun iskanci. An gane ko? Wala yaskab, kada kuma abubuwan da bai dace ba. Fa in sabahu ahadu, idan wani zo ya zage shi ko ya shi faɗa, fa qala fa qul falyaqul, sai ce inni ru'un sa'im, ni mutum ne mai azumi. Ka ci sa ina kace to azumin banza, kace ni ina azumi. An gane? Kakke da ku faɗa wannan in nisa da kake faɗi ka samu lada, don ma'aikin sa sallama ya karantar da haka din. Sai kuma abin da karke shine yin umara ga wanda Allah ya bashi iko. Masallama yana cewa duk wanda ya umara da azumi to kaman yayi aikin haji ne. An gane maganar ko? Banda wannan corona ne ko makarona da ta zo, to eh mana, corona a wajen talaka, makarona a wajen masu kuɗi, su suke karɓan kuɗin aiko. To in ba haka ba mutum zai samu ya je abin nan. Ina ganin sai mu tsaya na wajen. Akwai abin da ake ki ga mai azumi, da kuma abin da ya shafi ainihin da ake ramuwa na azumi, da kuma abin da ya shafi ainihin wato abin da ke haramun ne mutum ya yi azumi ya yi shi kwata-kwata, sai abin da ya shafi wato itikafi. Abin da wannan dai a gurguje su ne insha Allah. Na ga mala ya tsaya mun kaman police ko? Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon cin wannan jaraba da muke ciki, Allah ya sa mu sarƙar Ramadan lami lafiya. Ko da mana halin tafiya ne, Allah ta'ala ya ba mu ikon yin azumi din. Idan da wahala kuma mun sha, Allah ya ba mu lada din. Allah ya ba mu ikon yin aikin alkhairi a watan Ramadan. Allah ya ba mu ikon yin aikin alkhairi a watan Ramadan. Allah kuma ya amsa mana, domin Allah ya amsa maka guda ɗaya ka warke.
Rabbana taqabbal minna fa. Haka annabi Allah yake faɗi fa. Annabi wa idh yarfa Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Annabin Allah ne fa, annabi Ibrahim da annabi Isma'il suna fa gina ɗakin Allah ne, Ka'aba fa, amma suna rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana. To ina kuma ga mu wanda ke ma kai ƙoƙarin ka tara kun zaka bayar, amma na ce bar sai sun zo, to sai ka miƙa da an gane kai kyauta. Shedan sai ya maka tasiri. An gane maganan ko? Ka wanke zuciya fes fes fes, Allah ya karɓa mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.